Babake anti-party? A gaya mana wani shege ne ya gashi yayi anti-party. A gaya mana yaushe ya anti-party. Kuma san me ake kira anti-party? Kuna siyasa, ko in ce kana siyasa, baka ma san menene ake kira anti-party ba. Shi wa ciyaman din kai da kiki ne da za sa ka rubuta abin da baka sani ba. Mun masa magana a ina ne Babake anti-party, ya ce shi ma sa shi aka yi rubuta. To ka je ka koyi siyasa.
Sunana Honorable Jamila Umar, tsohuwar takarar majalisa a Bauchi Local Government 2023 under ADC, kuma shugaban mata karamar hukumar Bauchi a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. To, zan ɗan ce wani abu, ba zan jima ba saboda lokaci da kuma shi oganmu Algon Ciyaman baya jin daɗi sosai, mu samu je ya kwanta ya ɗan huta. Abin da zan fara yin magana a kai, zan fara kalubalantar wannan ƙungiyar ne ma tukunna ni na farko. Dalili, saboda na ga kamar mata kwalli biyu kuka zo da sunan, kuma na ji ɗaya daga cikin members ɗinku yana cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce ta matasa. Ina matan suke? Kun taɓa ganin ƙungiya ta tafi babu mata? Mata su ne jagorori, su ne al'umman, su ne siyasa, su ne menene ƙungiyoyi. Duk ƙungiyar da kaga an yi tafiya da ita babu mata, ina mai tabbatar maka babu inda za ta je. Wannan maganar gaskiya ne. Kuna sane da cewa duk ƙungiyar da aka yi ta aka ba wa treasurer namiji, ƙarshe ƙungiyar sai ka ji ana hayaniya. Amma in treasurer ta zama mace, saboda gaskiyar magana, ku yi haƙuri, mun fi ku amana. Amma na ga matan ku kwalli biyu ne, don haka gaskiya ina mai baku shawara, in ma babu mata, ku je ku nemi mata ku saka ta cikin wannan ƙungiya, don mu ne hasken ƙungiya, mu ne hasken kamfani, mu ne hasken ofis. Kuma muna nan, komai yana tafiya yadda ya kamata. Babu yadda za a yi a ce ƙungiya zallan maza ne, ko kuma a samu maza 50 a samu mata guda biyu, ƙungiyar nan ba inda za ta je. Alhamdulillah, ku yi haƙuri, gyara ne. To, wannan ƙungiya mai albarka mai suna National Youth Ambassadors Initiative Anya, muna muku barka ta zuwa wannan ofis mai albarka. Muna kuma muku fatan alkhairi. Allah ya sa yanda kuka fara lafiya, Allah ya sa ku gama lafiya. Muna kuma godiya ga wannan shugabanci da kuka ba wa shugabanmu, wato Algon Ciyaman na Bauchi Local Government. Wannan bawan Allah da kuke ganin sa, tarihinsa ya zagaye ko ina, hakurinsa ya zagaye ko ina, amanarsa ta zagaye ko ina, sannan aikinsa ya zagaye ko ina. Ina mai tabbatar muku da cewa ni na yi takara a 2023 ADC, na yi tallanta tun 2023. Tun ina zuwa ana tambaya na wace jam'iyya ce, zan ce musu ADC ce. Menene logon ta? Zan ce za ku ga ana shaking ɗin hannu, ana menene, musabaha. To, tun ina zuwa gida gida ina yin campaign ana min dariya, na rantse da Allah haka har na je general election. To, an waye gari wasu tsirarun mutane za ku ji ne a gari, shi yasa za mu dan kawo muku abun, ai ba boyayye ba ne ba. Duk abin da aka ce maka ya shiga Facebook, ya shiga TikTok, ya shiga WhatsApp, ya shiga ina, to ya fi ƙarfin ka ce kun ɓoye ta. Za ku ga wasu tsirarun mutane suna bi suna zagayawa suna cewa shine shugabannin jam'iyyar ADC na Bauchi Local Government. To, duk wanda ya gaya muku wannan, ku gaya masa ƙarya ne. Kun zo office kuma kun gan mu, kuma muna nan. Tun farkon lokacin da ADC ta ƙara samun ɗaukaka, da ba za mu ce mata sabuwar tafiya ba, tun farkon lokacin da jam'iyyar ADC ta fara samun ɗaukaka, muka fara samun waɗansu mutane suna zuwa suna yin structure, suna cewa su ga suna su ne exco na jam'iyyar ADC na Bauchi Local Government. Daga baya sai ga abin ya kwaɓe musu, za su zo gurin mu. Akwai tambayar da na taɓa yi ma wani shugaban wani structure na nan Bauchi Local Government. Na ce, to kai ne an ce kai ne sakatare. Na ce, ina ciyaman ɗinka? Ina women leader ka? Ina ne office ɗinku? Amsa ya gagara. Wannan abu mun same shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. A haka muke tafiya, a haka muke ciki. An waye gari stakeholders ɗinmu, wasu ɗansu daga cikinsu wanda ba su da yawa, kuma zan ambaci sunansu, amma ba yau ba, ba kuma yanzu ba, amma lokaci yana jira, lokaci yana zuwa, su jira. Muna nan muna gaya wa Allah, dan Allah ya ce in an zalunce ka ko kuma aka munafurce ka ko ake neman a tauye maka hakkinka, ka fito ka yi faɗa daidai iya abin da za ka iya yi, sauran ka bar mana. To, muna kan yin faɗan abin da ya fi ƙarfin mu, za mu tattara shi mu miƙa wa Ubangiji. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa ba za su taɓa cin nasara ba in Allah ya yarda. Duk waɗansu, duk ɗaya daga cikinsu, a cikinsu nan babu wani wanda ya isa ya nuna. Ku yi haƙuri. Duk cikinsu nan babu wanda ya isa ya nuna wannan katin ya nuna cewa shi memba ne na jam'iyyar ADC. Ga jam'iyyar dai, ga membership card da kowa ya gani, ina da membership card. A cikin su waɗanda suke neman su tada mana rikici a jam'iyyar, sakatare ma ga nashi.
A cikin waɗanda suke neman su tada mana tashi zaune ne, ko me ake faɗa, su tada mana husuma a cikin jam'iyyar ADC, akwai mai wannan katin? Yan wasu jam'iyya ne suka taho saboda jam'iyya ce ta haɗaka. Har yanzu kuma muna da tabbacin cewa har yau har gobe ba su yi resigning cewa sun bar wancan jam'iyyar da suke ciki ba. Har yau ɗin nan babu wani a cikinsu wanda mutanen nan kwata-kwata ba a cikinsu bai wuce mutum biyu zuwa uku ba. Kuma mun san su, lokaci na zuwa da za mu bayyana wa duniya su wane ne su. A baya ma an dan fara faɗa ɗin, amma na ce a dakata da bayyana su. Na rantse da Allah za mu fito, za mu yi faɗa da su iya ƙarfin mu, za mu yi, sauran za mu bar wa Allah. Ai ba su in suna ganin sun fi ƙarfin mu, ai ba su fi ƙarfin Ubangiji ba, balle ma mu din ba su fi ƙarfin mu ba. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ko kai waye a jihar Bauchi, wallahi baka isa ka zo ka tada mana husuma a jam'iyyar ADC ba. Mu ɗin nan mun fara jam'iyyar mu, muna nan kamar yan uwa ne, ko mu tare muke yi. Sun zo suna neman su farraka mu. Da Allah, yan National Youth Ambassadors, yan Anya, zan muku wata tambaya. Ko a Hausa film idan za a yi abu na siyasa ne, kun taba ganin inda aka taba ɗaukan exco na jam'iyya an kai ta wata event center an je an rantsar da ita ba tare da izinin national ba, tare da izinin state ba, ba tare da izinin, wai dai aka ce wai ba tare da izinin state chairman ba? Tunda mu har yanzu muna bincike ne, ba mu sani ba shin da izininsa ko ba da izininsa ba, ban sani ba. Amma ni abin da ya zama min zahiri da shi zan yi amfani. Menene? Saboda mun ga ba state office aka rantsar da su ba, ba shi state chairman ba ne bai rantsar da su. Da haka duk jita-jitan da za mu ji a kansa za mu iya karyatawa. Shi state chairman ba shi ya rantsar da su ba. Mu kuma halattattu ne, tun daga membership card ɗina na nuna muku, mu ne halattattun jam'iyyar ADC, kuma mu ne halattattun exco na Bauchi Local Government. Duk wani wanda yake shirmansa, yake haukansa, ai ba Hausa film muka zo yi a ADC ba. Mu ba Hausa film muka zo yi a Hausa film din ma kansu ya waye. Yanzu idan za su, yanzu ku duba ga wani film da ake ce masa Kwana 90, da za su yi abubuwa na siyasa, sun je sun nemi government house suna yi a ciki, saboda abin ya kara wa mutane armashi, su san cewa fa ita siyasa, ko ofis ɗin gwamna ko ofis ɗin state chairman ko na local government, ba guri ba ne ba na wasa. To idan za su yi Hausa drama su tafi Kano, ba Bauchi za su mana Hausa drama. Su da suke sponsor ɗinsu suke so su ɓata jam'iyyar ADC a jihar Bauchi. Alhamdulillah, ba a je ko ina ba, duk sun bayyana, kowa ya san su, duniya ta san su, mun san su. Duk wani wanda zo zai mana munafurci a jam'iyyar ADC, daga lokacin da ya fara din zuwa yanzu ma muna gaya wa Allah, Allah ya bayyana mana munafukai, Allah ya bayyana mana su wane ne suka zo aka ba su kwangila don zo su wargaza jam'iyyar ADC. Kuma alhamdulillah, a yanzu mun riga mun gane su, kuma ba za mu bar su ba, ba za mu ƙyale su ba. Na rantse da Allah za mu iya abin da za mu iya yi a kansu, muna kuma kai sauran za mu bar wa Allah in ya isa su yi faɗa da Ubangiji. Ba ni manta a lokacin da suka ce sun yi dissolving ɗinmu, akwai ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun muka je gurinsa muka kai masa ziyara. Ziyarar da muka kai masa ɗin nan, na rantse muku da Allah, kuma a haka yana ikirarin wai zai yi takara, kuma a haka wai shi critical stakeholder ne. Amma da muka je yana kada kafa, kun ga hakan nan yana haka, wai yana danna tally counter, ni na zuba kuɗi na a jam'iyyar ADC, ba zan zo. Kuma haka wani Bauchi Local Government ne, wai yana kishin kasarsa, yana kishin jiharsa. Cikakken nan Bauchi Local Government ne, bakar ku manta. Zan gaya muku sunansa ba yanzu ba, lokaci zai bayyana, za ku gan shi ko a media. Ni cikakken nan jam'iyyar ADC ne, cikakken nan jam'iyyar da bai har yau bai resign, bai fito da wata takarda ya ce ya resign ya bar PDP ba, dan PDP ne. Har yanzu bai fitar da wata takarda da sunan cewa yau shi ya bar jam'iyyar PDP ba. Mun je gaishe shi ne mu EXCO na Bauchi Local Government. Kun san dole za mu ba za mu siya gida, yana haka yana kada kai, ba za mu siya gida mu rufe shi, ni ba zan cire kuɗi na in siya gida in rufe shi da barawo. Wato su waye barayin? Su wane ne barayin? Mun masa kama da barayi ne? Ka saka kuɗin ka, nawa ya saka a jam'iyyar ADC? Ya faɗa, billahi lazi la ilaha illa huwa za a biya shi. Ƙarya yake yi, naira ɗayansa bai saka ba, ƙarya yake yi. Ko shi waye ne, ƙarya yake yi. Sun zo suka rubuta takarda sun kori ciyaman ɗin mu. To haka ake rubuta takarda an kori ciyaman? Idan ba ku iya siyasa ba ko riga da shiga, bari in gaya muku yadda ake yi. Ways ɗin da ake bi kafin a kori ciyaman, ko kuma ways ɗin da ake bi kafin a kori member na party. Na farko tukunna, zaka tura kwamiti in ka ji mutum cewa yayi anti-party. In kai setting kwamiti, zaka tura a zo a yi masa magana. Zaka rubuta takarda, ward chairman ɗinka zai rubuta takarda cewa yana zargin wane da wane kaza. Ba su suka isa su kora ba tukunna da saura. Ba wai na ce, oh, Allah na tuba, ran ce ba su isa, chairman na ward ɗinsa bai isa ba. Za a kai wa local government, ga fa abin da wane ya kai state office, shi state chairman ya kai national. Daga nan sai a dawo national su rubuta cewa ward chairman ɗin sai kore shi. A gidan uban waye ne Aminu Baba ke anti-party? A gaya mana wani shege ne ya gashi yayi anti-party, a gaya mana.
Yaushe ya antifati? Kuma san me ake kira antifati? Kuna siyasa, ko in ce kana siyasa, baka ma san menene ake kira antifati ba. Shi wa ciyaman ɗin kai da kiki ne da za sa ka rubuta abin da baka sani ba. Mun masa magana a ina ne baba ke antifati, ya ce shi ma sa shi aka yi rubuta. To ka je ka koyi siyasa. Wa ciyaman me sunan shi ne ma? Wa Bello, ka je ka koyi siyasa kawai.